Ma ka saki hanya za ta gaya ma ka sau hanya yadda yake, za ka dawo ka bi hanyar da ya kamata. Wannan shi ya dace da zamani. A ƙasashen duniya ba za ka tada mutane suna zaman banza ka tambaye shi ka ce da Allah ina ne hanyar Yakasai. Wa ma zai saurare ka da wani hanyar Yakasai? Yanzu haka wanda ka tambaya shi bai ma san Yakasai din ba, ko ba shi da alaƙa da kai da zai tsaya ya gaya maka harkokin gabansa sun yi masa yawa. Mu ma mun ɗauko wannan layi. Idan ka bi titunanmu yanzu muna sa interlock, muna yin hanya da mutane za su bi. Ba ma sa rai wani ya zauna a nan, ballantana har mai mota ko mai tafiya a ƙasa ya ganka kana sai da dankali ko kana sai da doya ya ce da kai na hanyar rogo. Wannan an ci gaba. In ka kasa mana dankali akan hanya za mu ce ka kwashe. In ka sa mana kayan bonbon akan hanya za mu ce ka kwashe. Ko ka sa kayan sai da katifa ko kayan sai da gado a inda aka ci gaba komai da gurinsa. Kuma idan ba haka muka yi ba, ci gaba zai mana wahala. Muna kira ga mutane da su ba da haɗin kai da wannan tsare-tsare da kuma sauran tsare-tsare wanda duka suna da alaƙa. Komai a jihar Kano muna so a sa shi gurin da ya kamata. Idan yanzu kamar inda muke guraren sai da kayayyaki, yanzu mun yi samfur. Misali in ka je wajen Audu Bako Sakatariya, za ka ga inda muka yi wa masu nama suke sai da nama. In ka je kusan da Murtala Library, za ka ga inda muka yi wa masu sai da kayan marmari suna sai da kayan marmari. Haka in ka je wajen First Bank, za ka je ka tarar da mun yi guri wanda mutane suke sai da kayan marmari, ko kuma sauran gurare musamman wajen post office wajen sai da nama da sauran abubuwa. A yanzu mun zaɓi gurare goma goma a local government takwas, guri 80 kenan, wanda dukkaninsu za mu yi irin waɗannan gurare na sai da irin waɗannan kayayyaki, wanda har mun ba da aikin kuma ɗan kwangila ko ‘yan kwangila da suke sun fara aiki. Mun zaɓi gurare goma goma, guraren da za a yi banɗakai, wanda in kana da buƙata kana tafiya a ƙafa ko a mota ko wani abin hawa, za ka tsaya ka yi amfani da shi, ka samu ɗan wani abu ka ba wanda yake wannan guri, wanda yake kula da wannan guri domin ya ci gaba da tsaftace shi. Muna sa rai idan muka gama wannan abubuwa, ba ma son mu ga wani ya tsaya a kan hanya yana abun kunya yana yin fitsari. Ba ma son idan muka gama wannan mu ga wani mutum ya ɗauko ruwa a cikin irin leda, wanda mun yi magana da Karota da sauran shugabanni da lallai motoci bas bas da taxi taxi a sa musu kwanduna na shara. Ba za ta yiwu kawai shi kenan sai ka sai ruwa ɗan yana da arha ₦5 ka yaga ka shanye, ka ɗauki leda ka je wuta kan titi kamar titi bola ne. Wannan ya zama wajibi a canza tsari na tunanin mutane domin wannan birni namu na Kano ya yi kyau, ya yi sha'awa kamar sa'o'insa manya-manyan birane da muke da su a ƙasashen duniya. A nan nake jawo hankalin al'umma gabaki ɗaya da su ci gaba da bin doka da oda da sanin ya kamata, musamman masu unguwanni da dagatai waɗanda muke sa ran kuma alhamdulillahi suna ba da haɗin kai. Kuma dukkanin bayanai da muka samu daga gurin wannan kwamiti yana nuna cewa jama'a sun karɓi wannan tsari na sawa tituna suna da sawa gidaje lamba da kuma ba da identity card. Wannan yana da matuƙar muhimmanci kuma abu ne wanda yake gwamnati a shirye take ta ɗauki kowane irin mataki da ya kamata domin tabbatar da cewar kowane gida a jihar Kano an masa lamba kuma tituna an sa musu a Sunaye. Ina so in jawo hankalinku da cewar abin da yake ya shafi awon igiya ba abu ne na ci gaba ba. Awon igiya ba tsari ba ne. Kullum muna gaya wa mutane, duk inda al'umma suka taru da yawa, dole a samu doka da oda da tsari. Idan ba doka da oda da tsari, idan kana zaton kai kana da hali, kana da gida, har za ka je ka sai ko ka sai fili ka gina ko mai kankantarsa, akwai wani ba shi da kokobo. Wani ba shi da kokobo nan, ba doka da oda, ba mamaki in ya murɗe ka, to ko shakka babu sai ka ji wannan kuɗaɗen da suke hannunka, domin watakila ya fi ka buƙatar su. Doka da oda ita ce ta sa ake zaune lafiya. Mutum zai tashi ƙarfe 5 na safe, ƙarfe 10 na safe, ƙarfe 10 na dare, mutum ya tafi inda za shi, ya je kuma cikin yadda Allah ya koma gida lafiya. Wannan ya zama wajibi mutane su bi doka da oda, musamman awon igiya. Awon igiya yana da matsala iri-iri. Na farko dai, masu yinsa ba wani karatu suka yi na tsara gari ba. Saboda haka sanda za su yi shi, babu ruwansu da wani titi, babu ruwansu da wajen wani masallaci, babu ruwansu da wani asibiti ko makaranta. Abin da ya sa dame su kawai shine ribar da za su samu in sun sai da wannan guri, jama'a sun saya su karɓi kuɗinsu. Wannan muke ta ƙoƙarin mu canza. A nan nake kira ga dukkanin al'umma na jihar Kano, musamman masu fulotai. Har yanzu garin nan cike ike da fulotai daban-daban a gurare daban-daban. Waɗansu an kewaye an ba su, wasu an sa masu wasu irin sana'o'i, wasu sun zama mafaka ta waɗansu mutane wanda bai kamata su zauna da mu ba. Dukkanin wannan abu ne da ke kamata a canza. Muna kira ga jama'a masu fulotai da lallai su tafi su je su gina gida a fulotansu. Lokaci ya wuce da za a ce za su sai fuloti dan ƙasar ta kuɗin ta ƙaruwa a ci riba, an sa jari. In kana so ka yi jari, ka gina gida. Kuma in ka gina gida, in ba za ka shiga ba, kana da ko kuma kana fiye da ɗaya, ka ba masu buƙata su yi amfani da shi, su biya kuɗin haya. Da yawa mutane a jihar Kano ba sa son su ba da haya domin farashin haya wasu suna cewa ya yi sauƙi da yawa. In ka ba da gidanka, wasu suka yi shekaru a ciki, kuɗin da za ka yi gyara ya fi kuɗin haya. Wannan haka ne watakila, amma abin da muke jawo hankalin jama'a shine kowa ya kamata ya ba da gudunmawa na taimakawa al'umma. Kuma a ɗaya ɓangaren muna jawo hankalin jama'a da cewa su tafi su je su yi ilimi. Ilimi yana da matuƙar muhimmanci wajen yaƙi da talauci. Jahilci yana da kyakkyawar alaƙa da talauci. Abokai ne suke tafiya, da wuya ka ga ɗaya baka ga ɗaya ba. Saboda haka ya zama wajibi mutanenmu a jihar nan su shiga harkar ilimi. Ya kamata jama'a jihar nan su shiga harkar sana'o'i. Kar ka zauna ka ce kai banza za ka yi ta ci daga shagon wane zuwa shagon wane. Kar ka ce kai zuwa za ka yi ka rinka zaman banza. Wannan shi ke jawo matsaloli da yawa. Kuma mutane ya kamata su gane. Kuma saboda mu taimaka musu su gane, shi sa yanzu muke ta aikace aikace. Ƙananan hukumomin nan 44 muna can muna ta aikace aikace, musamman tituna kilomita 5-5 da muke a kowace hedikwata ta kowace birni.